Littafin Jeji Girl, yarinyar jeji kenan, kashi na 15. Kana ya ci gaba da faɗar, yanzu za mu tsara yadda za mu bi da su tunda suna nuna suna zargin mu a matsayinmu na mutane ba dabbobi ba. To dole mu ma mu nuna musu cewa mutane ne mu ba dabbobi ba, sannan kuma mun fi su wayo. Kun fahimta ko? Insha Allah, suka faɗa a tare. Yawwa, to ku zo ku ji, ya faɗa yana yin ƙasa da muryarsa saboda kada su ji abin da ake faɗa. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Ɗagowa kawai na ga sun yi, su ma murmushi suka yi. Kana Irfan ya nufi cikin kogon kai tsaye yana ɗingishi, ya Mahmud da Fadil suna riƙe da shi. Ai wayannan birran suna ganin shigowarsu suka hayyaƙo musu kamar za su cinye su, sai tsayawa suke yi suna wani irin hargowa. Dukawa suka yi, ya Mahmud kamar ya saki fitsari a wando, yayin da Fadil ke ta ƙarfafa mishi gwiwa kar ya tona musu asiri. Su ko wannan hayaniyar da suke yi ita ce ta farkar da wannan budurwan. Su ko sarakunan wurin ko motsi ba su yi ba, sun zuba ido kawai suna kallon yadda za a yi. Ita kuwa cikin sauri ta miƙe zaune ganin yadda suka yi wuri ɗaya duk sun zagaye, ganin ba ta ganin ko menene ya sa ta juya tana kallon wayannan iyayen nata da alamar tambaya. Kowannensu juya kansa ya yi kamar ba su san abin da take yi ba. Haka ya sa ta miƙe da ƙyar ta shiga takawa, amma kamin ta ƙarasa sai ta ji an riƙe mata hannu. Juyawa ta yi ta ga wannan gwaggon birin da ke riƙe da ita. Ba tare da ta ce mata komai ba suka shiga tafiya, dama ta riƙe ta ne gudun kar ta faɗi. Suna zuwa wurin gwaggon birin ta yi wani ihu cikin tsawa, ai ko sai dukka suka ware suna buɗe musu hanya. Suka ƙarasa wurin, ido wannan budurwan ta sauke a kan su Fadil da Irfan da ke duƙe riƙe da ƙafarsa da aka ɗaure. Ai cikin tashin hankali ta nufe su kamar za ta faɗi. Ta ƙarasa tare da riƙo ƙafar tana kallonsa, shi ma ɗago kansa da ke ƙasa ya yi ya kalle ta, idonsu suka sarƙe cikin na juna, dukkansu sai da gabansu ya faɗi. Daga ita har shi sabida abun da ya daki zuciyansu lokaci ɗaya, amma sai waskewa ya shiga yi yana ƙarfafa ya shiga yin karattansa, ya maraice fuska kamar zai yi kuka, yana nuna mata ƙafarsa tare da yi mata alamar yunwa yake ji da hannu, kuma wanka yake son yi. Kanta ta dafe cikin tausayawa ta riƙa shi a zahiri, amma a baɗini shi ne ke riƙe da ita. Tafiya suka ɗan yi a hankali har ta kai sa gun da ta taso ɗazun nan. Kana ta juya tana yi wa su Fadil alama da su zazzauna, sai da suka zauna kana ta shiga ƙare musu kallo, ganin ba dukansu ba ne gabanta ya faɗi kar dai a can suka bar sauran ɗin, kar wani abun kuma ya zo ya same su. Cikin sauri ta riƙo hannun Fadil ɗin tana tambayarsa ina sauran. Murmushin gefen baki ya yi yana nuna mata hanyar shigowa. A take ta kira wannan gwaggon birin nata ta ce ya shigo da su ciki. Cikin sauri ya wuce domin cika umarninta. Ko cikakken minti 2 ba a yi ba sai ga su sun shigo dukkansu. Birin na gaba suna bin shi a baya. Wurin ya nuna mata da su sai da suka zauna kana ta koma gun Irfan ta dafa shi tana ɗago fuskar shi alamar ya kalle ta, sai da ya juyo kana ta yi murmushi ta ce, "What is your name?" Kamar yadda ya yi mata tambayar a baya. Ido Irfan ya zaro kana ya ce, "My name?" Ita ma idon ta zaro ta ce, "My name?" Ai kuwa suka ba wa su ya Mahmud dariya. Cikin dariyar Hafiz ya ce, "Bro, bata fa san me kake nufi ba. Idan baka manta ba a wancan lokacin ka yi mata wannan tambayar da kuma wannan kalman, to ina ga shi ne ta tuna yanzu kamar tana kwaikwayon ka ne." Sai a lokacin Irfan ya sauke ajiyar zuciya domin ya yi tunanin ko tana magana raina musu hankali take yi. Ɗan guntun murmushi ya yi Domin shi ma abun ya bashi dariya. Aiko ta ƙara zaro idanuwanta tana kallonsa domin bata taɓa ganin yayi murmushi ba. Kallon yadda ta yi yayi ya ce, "Ya dai, menene?" Ita ma hakan ta ce, "Ya dai, menene?" "Hmm," ya ce yana sauke kanshi ƙasa. Ita ma hmm ɗin ta ce ta yi yadda ya yi. Fadil ya ce, "Wallahi kwaikwayonka take yi. Wannan ba abun da ta sani. Kawai mu yi abun da za mu yi mu bar wannan jejin please." Kallonta Irfan ya yi sai kawai ya ce, "Zan yi wanka," yana yi mata alama da hannunsa. Ita ma yadda ya yi ta yi ta ce, "Zan yi wanka." Sai da ya koyi murmushi a wannan karon kana ya ƙi yin magana kawai ya yi mata nuni. Kai ta ɗaga masa alamar ta fahimta, kana ta miƙe tare da riƙo hannunsa, su ma duk suka miƙe tsaye. Hanyar fita wurin suka nufa cikin sauri waƴannan manyan birran suka bi bayan shi. Tafiya suka yi hankali kwance, amma abun da ya ba wa Irfan mamaki yadda take shigewa jikin shi tana mammatse shi a jikinta ta ba shi. Oh sorry, to ba shi kaɗai ba su ma su Hafiz sun ankara da hakan, sai dai abun da ba su sani ba yadda ya mata a lokacin da take jin sanyi ne, shi ne ke dawo mata a rai. Abun da take buƙata kenan kuma yanzu ma hakan sanyin take ji, kawai ƙarfin hali ne. A haka suke tafiya duk inda suka gifta sai sun samu 'yan rakiya ba kamar ɗazu ba da suka tafi ba kowa, yanzu kan kamar jira ake yi su nufo da ita. Gabaki ɗaya manyan namun dawan sun take musu baya domin dukkansu yanzu ba su ma yarda da su Irfan ɗin ba, gashi kuma 'yan lelensu na hannunsu. Sai da suka kai bakin tekun amma ba gefen da mazaunanta ke ba, domin wannan wurin kamar a jikin lunguna yake sosai kuma jirgin ruwa ko matafiya sam ba sa zuwa wurin. To yanzu cikin ikon Allah sai ta zo da su daidai inda jirgin kan iya zuwa sabida ya fi kusa. Ganin sun kawo bakin tekun ne ya sa ta tsaya tana kallon su Hafiz da maƙarrabanta kana ta ɗaga musu hannu alamar su tsaya a nan. Murmushi suka yi kana suka tsaya dukkansu amma cikinsu a ɗure sabida ga su zagaye da manyan gari. Ita ko hannu Irfan ta kama suka matsa nesa kaɗan kana ta tsaya da shi ta yi mishi alamar ya yi wankan. Ɗagowa ya yi yana kallonta ko za ta ɗago amma sai ya ga tana shirin cire kayanta alamar ita ma wankan za ta yi kuma a gabansa. Ido ya zaro yana ƙoƙarin dakatar da ita kawai ya ga ta yi wulgi da siketin jikinta. Wani irin faɗuwa gabansa ya yi. Cikin sauri ya nufe ta yana waiwayen su Hafiz domin sun ɗan yi nisa da su. Yana zuwa ya duƙa ya ɗauko siketin ya miƙa zai saka mata sai kuma ya turus yadda waƴannan kyawawan shanun nata suka mishi maraba. Ga su 'yan madaidaita a tsaye cak sai sheƙi suke yi. Daburburcewa Irfan ya yi domin ya ma rasa me ya zo yi gabaki ɗaya ta lula da shi wata duniyar ƙasa. Ƙasa ya yi da idanuwansa yana bin santala-santalan cinyoyinta da kallo yadda suke wani baje daidai ƙugunta ga waƴannan manyan ɗuwaiwayen sai juyawa suke yi yadda take wankan domin sam bata ma damu da Irfan da ke wurin ba. Shi kan gabaki ɗaya ya yi mutuwar tsaye ya shagala wajen kallon kyawawar halittarta. Bai yi aune ba ya ji ta a jikin shi domin wani irin sanyi ne ya rufe ta. Dukkansu sai da suka yi baya kaɗan suka fa yi saurin riƙe wani dutse da ke bayan shi. Gabaki ɗayansu wani irin shock ne ya ziyarce su sakamakon haɗuwar fatarsu wuri ɗaya kuma ba kaya domin shi dogon wando ne kawai ya bari sai ya cire rigarsa ta cikin dama ta saman ya bata.
Ai ko cikin ƙanƙanin lokaci suka fara fita hayyacinsu, dukkansu jikinsu ya ɗauki kakkarwa, musamman wannan yarinyar, ita dai ba wasu shekaru ba tunda ko balaga ba ta yi ba, amma Allah ya jarabce ta da wannan sha'awar wadda ita kanta ba ta san ko mene ne ba. Shi ko Irfan abunka da saurayi kuma cikakken namiji lafiyayye, dole ya shiga wani yanayi muddin hakan ta kasance da shi. Bai san lokacin da ya yi kai hannu yana shafa lausassun fatar jikinta ba mai kama da ta jarirai. Sun ɗauki lokaci a hakan har jirgin da suka kira ya zo wurin, su ba su ma sani ba. Sun lula wata duniyar, jikinta ne ya ƙara ɗaukar rawa sabida matsawa da Irfan ya yi, duk da bai taɓa kowane private part ɗinta ba, amma a hakan tana jin hannun shi a ko'ina a jikinta, ga wani mugun sanyi da take ji. Wannan kakkarwan da jikinta ke yi shi ne ya dawo da Irfan duniyarmu. Cikin sauri ya ɗago yana ƙare mata kallo kamun ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "I'm sorry." Kana ya saɓo ta a kafaɗa ya fito da ita a gefen ruwan, yana ɗaukar rigansa ɗaya da ya ajiye ya saka mata, kana ya ɗago fuskarsa ganin yadda take ta shigewa jikin shi, kana yana ɗan bubbuga kumatunta, amma da ƙyar ya samu ta buɗe idonta, tana buɗe su suka koma suka rufe. Amma abin da Irfan ya gani a cikin idonta ya yi bala'in bashi mamaki da tsoro, domin idon sun yi jajir kamar wuta sai ƙyalli suke yi. A ranshi ya ce, "To me hakan ke nufi? Ba dai sha'awa take da shi haka ba a wannan ƙananun shekarun nata, ko dai duk zafin ciwon ne?" Shi kaɗai ke yi wa kansa wannan tambayar da ba mai bashi amsarta. Haka ya sa ya saɓe ta a kafaɗarsa ya nufi gun su Hafiz, sai dai kafin ya ƙarasa ya ga dandazon iyayen duk sun zagaye wurin, kuma ga shi ɗauke da ita, ba yadda zai wuce ya shiga jirgin da ita ba tare da sun gan shi ba, kuma idan ya ajiye ta ba za ta iya tafiya ba. Hafiz da Fadil da ke tsaye cikin jirgin suna jiran ƙarasowar shi, domin sauran tuni sun tsufa a ciki, su kuwa dukkansu sai da gabansu ya faɗi suna kallon yadda wasu zakuna ke buɗar baki suna gurnani a wurin, ga kuma Irfan a bayansu, amma ba su ankare da shi ba. Juyawa ya yi da sauri ya koma baya tare da nufar cikin ruwan, wai a nashi tunanin ya bi ta cikin ruwan da ita tunda babu wurin wucewa a waje, sai dai me? Yana nufar wurin wasu manyan kadodi na fitowa suna waige-waige sabida jin gurnanin zakunan nan da ke yi. Gabaki ɗayansu kuma Gwaggon Dorina ta suburbuɗa fitowa tsaye. Irfan ya yi yana haɗiyar yawu domin shi kansa a wannan lokacin ya razana, amma ya danne a ransa. Haka ya sa ya juya ga wata bishiya da ke wurin mai tsayayyun jijiyoyi da kuma reshe, ya shiga tsinkowa yana sakawa kamar mai kitso. Sai da ya saka da yawa kana ya ɗauke ta ya ɗora ta a bayansa, kana ya saka wannan tsayayyun ya ɗauke ta tamau yadda ba abun da zai kwance ta da wurin duk rintsi. Sannan ya ɗaga kansa yana bin bishiyoyin da ke wurin da kallo. Sai da ya gama ƙare musu kallo yana riƙo ɗaya daga ciki ya tuna ya ɗale sai ka ce biri. Sai da ya daidaita riƙon da ya yi wa bishiyar kana ya fara bibiyar bishiyar yana tsalle wannan ya faɗa wannan. Cikin ikon Allah kuwa ya ci zarafin tafiyar duk da ga ta goye a bayansa, amma sam bai ji wata wuyar hawa bishiyoyin ba. Su Hafiz ma ido suka zuba suna kallon wannan dabarar tashi, duk da cewa da bishiyar ƙarshe akwai ɗan tazara kamin ruwan, amma sam bai damu ba Irfan ba, muradin shi kawai ya ga ya tseratar da wannan yarinyar. Sai da ya kai saura bishiya uku ya gama tsallen kawai sai ga wani Murɗaɗɗen maciji yana bibiyan bishiyar da ke tsakiya wadda daga ita sai ta ƙarshe. Irfan ya gansa amma ya yi kamar bai gan shi ba. A hakan ya dumfaro bishiyar, sai kuma ya ji ƙugun birrai da ke bayan shi, ashe sun gan shi saman bishiyar, sai dai ba su ankara da wannan yarinyan ba sai yanzu. Manyan birrai suke da ƙarfi gaske, su suka masa ƙawanya suka bi ta bayan shi, ta gefe kuma ga Hajiya Damisa domin ita ma kwance a gun hawan bishiyar. Cikin sauri suke tsallake bishiyoyin kamar ba tsalle suke yi ba. Burinsu kawai su tadda Irfan. Shi ko a daidai wannan lokacin ne ya isa ga wannan bishiyar mai ɗauke da wannan macijin mugun kumurci kuwa. Sai a lokacin su Hafiz suka kula da macijin, kuma gashi sun ga wayannan da ke bin shi a baya. Ido Hafiz ya zaro ganin sun kusa tadda shi, ga kuma shi macijin ya nufo shi gadan-gadan. Cikin tashin hankali ya ce, "Bro, ka sake ta kawai, za su illatar da kai." "Please no," Irfan ya faɗa da ƙarfin gaske. Zai diro daga saman jirgin Fadil ya riƙe shi. Su kuwa wayannan da ke zagaye da wurin, jin ihun Hafiz ya ankarar da su abin da ke faruwa a saman bishiyoyin. Ai kuwa cikin mugun nufi suka nufi bakin bishiyar da ke ƙarshe suna ihu suna hargagi kamar za su tsaga jirgin. Gabaki ɗaya Irfan na ganin abin da ke faruwa, amma zuciyar shi a dake take a wannan lokacin, ko ya yi nasara ko akasin haka a kansa. Cikin ƙarfin zuciya ya riƙa renon macijin, yake ta jan shi da ra'ayi yana riƙa shi, ya ɗago baki a hasale ya kai mai sara. Shi ko cikin zafin nama na sojoji ya saki ransa tare da doka tsalle, macijin ya sari bishiya. A kuma wannan lokacin wani gwaggon birin da damisa suka haryo mishi suma suka yo ta kansa, daidai da ya saki reshen kuma macijin ya sari gefen bishiyar sabida ƙarfin dafinsa, sai da reshen ya rabu da jikin bishiyar ya gunce, wanda ƙugun shi ne ya yi ƙasa. Durowa ya yi wannan halittar, haka ya sa suka zube a ƙasa dukansu. Shi ko Irfan tsallen da ya yi cikin ikon Allah sai ya faɗa a bakin jejin, bai ƙarasa shiga ciki ba, cikin zakunan ba, cikin ruwan kawai ya ɗan dira kaɗan. Ai kuwa kamar jira ake ya diro ruwan, ya ɗauki ruri na manyan namun da suke cikin ruwan. Cikin sauri ya shiga kwance ta daga bayansa da hannu ɗaya, hannu ɗayan kuma ya riƙe ta da ƙarfin gaske. Ya riƙe ta da ƙarfin gaske jirgin sai da ya kwance ta, kana ya saka hannu ya riƙo ta, kana ya janyo ta ta bayan shi ya wullo ta cikin jirgin. Duk da Hafiz na bashi hannu a haka ya kawo ta, amma ya ƙi bashi ita, ya jefa ta sai da ta faɗi ta saka wani ihu saboda ƙugunta da ya bugu sosai da ƙarfi da ke jikin jirgin. Ya bugu da ƙarfen da ke jikin jirgin yana jefa ta, wani ƙaton kifi na yin sufa zuwa cikin jirgin. Ai ko da ƙyar shi ma ya saki tsalle ya diro a cikin jirgin. Allah cikin taimakonsa ya hayar da Irfan ɗin, domin kaɗan ya rage kifin nan ya yi watandarsa. Dukansu sai a lokacin suka gan shi. Sauke ajiyar zuciya suka yi ganin Allah ya kuɓutar da shi, suka zo suna mishi sannu. Shi ko hankalin shi na kan iyayenta da ke ta ihu a cikin jejin, gabaki ɗaya ya hargitse, sai ihu suke yi suna hargagi kamar su tada jejin. Wasu daga cikinsu har cikin ruwan suka biyo su kuma sai tsalle suke yi suna ihu. Allah sarki gwaggon biri, har da kukanta da hawayenta an ɗauke mata 'yar lele, shekara da shekaru suna tare, kusan shekara 14, yau da rana tsaka ya ɗauke ta. Oh, ni Yasmin na ce sabo turken wawa kenan.
Su anti gorilla kenan. Su ko a can cikin jirgin suna ta murna sun yi nasarar ɗauko ta, sai hamdala suke yi, yayin da Irfan ya nufi inda take kwance, domin tun ihun da ta yi a lokacin da ta bugu ba ta ƙara ko motsi ba. Duƙawa ya yi ya ɗauko ta zai kai ta cikin inda kujera take ya kwantar da ita, sai kawai suka ga manyan kifaye na yi wa jirgin tsalle suna neman shigowa cikin ɗaga ƙasa kuwa dorina suma suna ta tsalle abinsu. Suna neman shigowa cikin jirgin kuwa dorinar ruwa kusan huɗu sun saka jirgin a tsakiya suna neman kifar da ita. Ido duk suka waro cikin tashin hankali. Fadil ya ce, "Tsuguno kenan bata ƙare ba."